A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum yan uwana musulmi. Na muku magana a cikin Hausa don saboda Hausa wato harshe ne wanda ake amfani da shi a duniya gaba ɗayanta. To abin takaici shine ana amfani da Turanci wajen yaɗa da addinin Musulunci, kuma ana so a ba Turanci wato wuri wanda ya fi Larabci a wajen yaɗa addinin Musulunci. To gaskiya wannan babban kuskure ne, abu ne wanda har abada ba zai ba shi yiwuwa. Kuma idan ya yiwu, to ba shakka ba abin da za a gani sai wulakanci da wahala, kuma a shiga wata rana tashin ƙiyama. Wanda ya ce Larabcin nan wanda Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar mana da shi, wato akan Mudar, ba shi ne ba wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya magana da duk abin da ya halitta kafin ya zo ya magana da mu. Qul ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyakum minni hudan. To gaskiya, to me zan ce mashi? To ya gaza, wallahi ba inda za shi. Duk wani harshe na duniya to harshe ne na neman rayuwa a duniya, amma ba ranar tashin kiyama ba, ba ranar tashin kiyama ba. Mun gode ma Allah mun yi boko, kuma mun yi boko da harshen da ba shakka tilas ne ka riƙe shi kuma ka riƙe aiki da shi. Kuma wannan harshen ba shakka, ko kuma wato abin da ke cikin shi na sana'a, ba shakka ya ɗaukaka mu, ya taimaka mana mun fahimci addinin Musulunci. Don saboda haka ba za mu yadda ba a zo a gwada mana akwai wani mutum mai ilimi wanda ba zai sa ilimin shi a ƙasan ilimin da ke cikin Alƙur'ani ba, ba za mu yarda da shi ba. Waɗannan macutanku ne, 'yan boko ne masu burga, ba san komi ba. Na ce ni akan sana'ata ta koyon aikin lafiya, babu wata sana'a wadda Allah ya ɗauka ya daraja wadda ya fi aikin lafiya, don saboda ya fara daga asali, kai ba kowa ne ba har zuwa ka mutu. Duk wani ciwo, cuta da muke gani, to ba shakka Allah ya amfani da kalma guda ɗaya ya faɗi wannan cutar. ‘Yan uwana musulmi, ina jin tausanku, amma ba wani abu ne ba tausayi. Kuna cikin wahala, amma ba ku san yadda za ku fito daga cikin wannan wahalar ba. Shekara nawa? Yaushe ne duniya ta samu kwanciyar hankali? Tun lokacin da aka bar jahilai. Wannan shine shekara na 6 na farkon mulkin Sayyidina Usman. Jahilai suka fara hitowa don saboda rashin malamai. Sahabbai sun kuma wajen Allah subhanahu wa ta'ala ta yada wannan addini. Ba na ce ba ina ganin laifin wani a wannan lokaci, a'a, babu malaman ne na gaskiya. Kuma inda abin nan ya fito na wulakanta addinin Musulunci da faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a Madina ne ba ko Makka. Garuruwa ne waɗanda suna da nisa daga Madina da Makka, don saboda ba su iya Larabci ba, kuma suna ƙarƙashin hukumar suwa mutanen Byzantine, a ahlal kitab, Da mutanen Fasha masu bauta ma wuta. To wannan shi ne ya kawo mana farkicin addinin Musulunci, don saboda an bar waɗanda ba su san asalin addinin nan ba, aka amshe su da zuciya ɗaya ba tare da tabbatar da cewa ba sun san wannan addini ko kuma an zaunar da su an koya masu. To wallahi haka muke cikin a wannan zamani namu. Ba mu san komi ba sai girman kan banza, girman kan wofi. Ya za a ce duk shekarun da aka ɗauka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san shekarun da Abubakar zai yi ba, Umar, Usman, amma ya ce mu tsaya ga rayuwa ta shekara 34 bayan hijira. Idan mun yi wannan rayuwa, to sakamakonmu da rayuwarmu da abin da muke so ba shakka ba zai bambanta ba da abin da aka samu shekara 34 bayan hijira, kai sai ma dai ya fi alheri. Me muke ciki yanzu? Ina wannan gargaɗi, bayani da umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yanzu a cikin garuruwan musulmai a duniya gaba ɗaya? Babu shi wallahi. Kuma na ce babu shi wallahi, ba wani, ba ku san abin da ya faru ba ran Alhamis kwana 4 kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Kullum kwanan da na gane wannan abu, amma na fi maimaita shi a yanzu cewa fa ran nan ne fa a azahar sallah ta farko wanda aka koya wa manzon Allah mala'ika Jibrilu shine sallar azahar. Ran da Alhamis ɗin nan, ni ba na ce ba ran Alhamis ne, amma ba shakka akan muƙarana da kuma fahimtar yadda addinin nan yake. Ya za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan akwai shari'a in ya zo ba zai canza wannan shari'a ba sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya canza ta. Sai ku ce a'a, wai radda aka mashi jagorancin sallah a ɗakin Ka'aba ba ran Alhamis ne ba, wadda ya ce masa na Abubakar ya zo ya sallah a masallaci, shi ba shi da lafiya. Aka kira Umar ibn Khattab ya yi sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah ba ta yi ba. Ya ce duk inda Umar, duk inda Abubakar yake je a je a kirawo shi ya zo ya wannan sallah. Aka je aka nemi Abubakar ya yi sallah, ya ce alhamdulillah ina sallah ta yi. Sa'annan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya ran Litinin, sahabbai suka ce to yanzu wane ne shugabanmu? Suka ce to in shugaba muke so, aiko ga wata, me za mu ce, abin da za mu ce wani haske, wani dungu, hannunka mai sanda daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dami ba za mu zaɓi Abubakar ba? Suka ce shi ne ya mana jagora, babban abin da ba abin da ya fi shi, ko kalmar shahada ita ce ta farko. To ba shakka kalmar shahada ba ta da wani amfani idan baka yi sallah ba yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Wallahi ba inda zaka je, ba ta da wani amfani. Kalma ce, amma aiki fa, da me za ka shiga aljanna? Ba da aiki ba. Kalmar shahada aiki ce, ba humur ne ba. Suka ce tilas ne mu zaɓe shi zama shugabanmu, ya mana shugabanci a nan duniya da kuma shugabanci kuma zuwa saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah tashin kiyama. Suka ce shine shugabansu. Shi mun fi su ilimi, mun fi su jin tsoron Allah, mun fi su tunani, mun fi su san shiga aljanna, ko menene wai mu yanzu dangantakanmu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ku ce wai mu ba mu kai ba, alhali ku duk abin da wani sahabi yayi na yi shi. Jiya ko kuma yau Asabar na karanta Suratul Baqara gaba ɗayanta 288 a abin subuhu.
Abubakar bai karanta ba? To menene bambanci na da ni da shi? Abdullahi ibn Mas'ud ya yi sallah lokacin da Walid ibn Uqba ya jinkirta, ya ce ba a jinkirta sallah, Allah ne. Walid shine gwamna, shine shugaba a Kufa. Ya ce mashi a'a, ya kai haka? Ibn Mas'ud ya ce a to mu Allah muke bi. To sai ku ce wai kuna ta yaba mutane, amma kai baka san abin da kake yi ba. Kai wane ne kai za? Wallahi ba zan wulaƙanta kaina ba. To ku wulaƙanta kanku kuke yi musulmai. Sai kun ku ɗauki wasu sahabi yayi kaza yayi kaza, kai misa ba za ka yi ba. To wallahi ana cutar ku. A ƙarshe zan ce maku, mun karanta mu da larabcin, an ce kamata kunu yi walla alaikum, wallahi yadda kuke haka ake baku shugabanni. Kamata kunu yi walla alaikum, ku kuna da ilimin? Idan baku da ilimi, ya za a ce shugabanni ku suna da ilimi? Ai ku lokacin na su wane ne ku? Shekara 30 da suka wuce ko kuma 50, shekara na nawa? 25 a duniya. Yanzu ina da 76. Lokacin da shekara 25 ni wane ne ni? Ba tashi ne ba ina neman ilimin? Ko ba haka ne ba? Duk wani shugaba yanzu mai dashi ƙasa shekara 20, shi wane ne shi? Ɗan boko ne kamar mun san halayenmu. Wake sallah, wake azumi a university, wake zama bisa buzu. To shikenan ko duniya kuke so su ne? A koma can baya a gani ya suka rayu ta addinin musulunci. Wallahi na sai wani littafi, zan gaya muku sunan shi. Sunan shi Tauhidi Mai Dalili. Wazirin Kano Abubakar shi ya buga shi. Lokacin da ina aikin likita a Kano na sai wannan littafin. Muna dala muna koyon aikin ƙashi. Na gan shi a kasuwa na saya. Duk 'yan boko nan ku je ku tambaye su lokacin da suke primary school ko secondary school ko university, wani littafin suka saya na addinin musulunci suka fara karantawa. Magana banza, magana wofi. Kusan komai ba sai duniya. Sannan kuma kamata fa'al yuf'al bikum, yadda kuka aikata to kuma haka za a maku a kanku. To ya za a yi a ce wai yunwa, rashi, duk misalan da ke cikin Alkur'ani wai mun manta da su? Duk abin da ke cikin Alkur'ani na cewa lalle ne tilas ba ka iya canza tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka ce za ka canza wannan tsari wahala ne, wai bai da wani abu, to wallahi ba inda za mu je, saboda ba mu da ilimin, sai jahilci da san ilimin. To amma kowa ya koma akan muƙarana da neman duniya. Mu likitoci ne, ba za ka ce ba ko na ba aiki ba san abin da ake nufi ba da kiwon lafiya, na sani. To amma ga yamma duk cikin shugabannin naku yanzu, wa ya san abin da ake nufi da alhamdulillahi rabbil alamin? Yaushe aka sauko ta? Ya aka sani? To wannan shine abin da ya kamata. Ba wani ke son wai kai ka ce wai kai wani ne a musulunci, wallahi ƙarya kake, kai ba kowa ne ba. Nema kake a zo a haɗa kai a san ilimin nan. Fauzan, babban malamin Saudi Arabia, an tambaye shi wai me yasa a kafirai na ahlul kitab su suke da abin hannun duniya, bai san ansa da ya kamata ya ba da ba. Sai ya ce wani abu wai falamana su ma zikiru bihi fatahna alaihim ababa kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhadnahum bagatatan. Wannan ai ba da su ake ba, da mu ake, mu musulmai. Su ayarsu ita ce wannan ta aya ta 19 wadda ke cikin Isra'i, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce, ina so in tuna ta, nuwafi ilaihim a'malahum fiha wa hum la yabkhasun. To ita ce tasu. Kuma haka na karanta a cikin tafsirai, balle ma na Shankiti, To shi Fawaz ya karanta me yake? Tsoho dan shekara 80 da wani abu bai karatu ba, za a ce wai shi ne babban malami ne. To problem namu kenan. Ba na ce ba wai wani abu ne, a'a, kowa ya tsaya ga abin da ya sani ya yi magana a cikin addinin Musulunci, shine zai kawo mana haɗin kai da kuma cewa umma ɗaya ce. Amma sai a ɗauki jahilai malamai wanda ba san komi ba, ba su ma iya ma sallah ba. Wallahi ba malamai, duk malaman da na gani yanzu, bai na nemi wannan ilimi wata 5 da suka huce, wallahi in ya ce Allahu akbar takbiratul ihram bai ba sunna ce ba. To Allah sauwaƙe halayen mu.